To tunda kai annabin Allah ne, kai ne na Allah, kai ake iya kamawa wurin a samu abin da ake buƙata. Khairur rasuli ilallahi rasulullah, wato ainihin fiyayyen manzo zuwa ga Allah manzon Allah. In kana neman ka aika saƙo wurin Allah, sai ka ga da Allah ya tashi aiko saƙon, wa ya turo maka? Sai ka bai saƙon ya kai masa. Shi yasa ake tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Yace au billazi, wato ko kuma da wannan abun da ya kasance ahaduhu ilaika, wato alkawari ne zuwa gare ka, wanda in ka kasance in kai addu'a, in da'auta bihi yujibka min al asrari wal asma'i. In ka roki Allah, kai ka san adabul hadarati, kai ka san ainihin asraru na Allah Tabaraka wa ta'ala, hadaratul asma'i was sifati, kai ka san irin abun da ya kamata a kama a roki Allah da shi. Ka san wanda ya san yadda fada take, ya san gaisuwan da ake yi wa fada. Wanda yake zaune da masu ɗamara ya san irin gaisuwan da ake yi wa masu ɗamara. In ka ga mai ɗamara, ba tsuguna za ka yi ka ce ainihin yallaɓai ba, a shi ƙare tsayi ake yi kafin a gaishe shi, kuma shi ne girmamawan. Idan ka ɗauki irin wannan gaisuwa ka kai fada, aikinka ya kunci, domin su ba haka ake musu ba. To shi annabin Allah shi ya san yadda Allah Tabaraka wa ta'ala, adabu na ainihin roƙon Allah Tabaraka wa ta'ala yake. Saboda haka duk annabawa za a ga mutanensu sukan kama kafa da su, sai su roƙi Allah Tabaraka wa ta'ala, kamar yadda za mu samu a cikin suratu Yusuf. Wato za mu ga da aka shiga matsala, aka shiga abubuwa, shi Annabi Yusuf ɗin aka zo aka kama kafa da shi ta wurin ainihin fassarar mafarki, ta abin da ya kama da haka, duk shi ake kama kafa da shi, sai abin ya kasance an samu waraka. La in kashafta anna rijza, idan an dai yaye mana wannan azaba, lanu'minanna laka, wallahi za mu yi imani. Lanu'minanna laka, suka kawo lamul qasami, za mu yi imani laka, da kai akan abin da ka zo da shi. Wala nursilanna ma'aka bani Isra'il, kuma waɗannan ƴan uwa naka banu Isra'il wadda muke bautar da su, muke sa su cikin abubuwa masu tsanani, wato na aiki, za mu sake su, sai ka ɗauke su ka koma da su garinku na tarihi, wato Sham kenan, sai ka ɗauke su a koma gida, tunda dama Misra sun zo ne, amma zaman ya yi tsawo, kuma ga halin da aka shiga ciki, za mu sake su, sai ka tafi tare da su. Abin da suka gaya wa annabin Allah, Annabi Musa alaihi salatu wassalam kenan. Akan wannan cewa annabin Allah ya musu addu'a, ‘yan uwa, addu'a kala-kala ne. Addu'a kowa da irin kususiyar da ke tsakaninsa da Allah Tabaraka wa ta'ala akan abin da ya shafi babi na addu'a. Saboda haka wani in yayi addu'a sai ka ga abun an samu ijaba, wani kuma sai a samu jinkiri, bi ma'ana sai a samu sakamako akan lokaci na abun da ake nema din. Misali za mu ga kuma cewa ka yi addu'a kuma ka gaya wa ɗan uwanka ya maka addu'a musulunci ne. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Sayyidina Umar zai tafi aikin haji, manzon Allah ya ce masa: "Ya ukhayya, la tansana fi du'aik." Ya ɗan uwa, kada a manta mu a cikin addu'a. Manzon Allah yake gaya wa Sayyidina Umar, "Ɗan uwa, kada a manta mu a wurin addu'a." Kaga kenan manzon Allah bai yi addu'a ba ne? Ya yi addu'a ai ko? Shi ma ya koya wa halittan gaba ɗaya addu'a. Amma ya ce, "Sayyidina Umar, kada ka manta mu a addu'a." Bayan wannan, sai manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da kansa ya ce idan ainihin sahabbansa sun haɗu da Uwaisul Qarni, Uwaisul Qarnin nan ba sahabi ba ne, tabi'i ne. Ya ce idan kun haɗu da Uwaisu, kada ku rabu da shi sai kun nemi ya muku addu'a. Shi Uwaisu ba sahabi manzon Allah ba ne, tabi'i ne, mutumin Yaman ne. Ya ce idan ya zo aikin hajji kuka gan shi, kada ku rabu sai ya muku addu'a, ku ce nema muku gafaran Allah. Da ya zo daga Yaman da mutanensa aka shiga ni, ya ba su kuma yadda za a gane shi. Saboda haka ya ce ya taɓa samun ciwo na kuturta, amma ya warke. Abin da ya saura a kuturtan da ke jikinsa bai fi kaman dirhami wadda yake zamantowa kaman ainihin dirhamul bagli, wato ɗan dirhamin nan da yake jikin ainihin kafa ko maƙyangeman, ya sunansa, jaki ba, wato bai fi kaman dirhami ba, haka abin da ya saura kenan. Da ya zo, suka zo suka gane shi da sifofin da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya bayar. Da ya zo ya fara gaya musu manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce shi sunansa Umar Ibn al-Khattab, kuma shi sahabin manzon Allah ne, sirikin manzon Allah ne. Bayan nan da irin abubuwan da yake da shi na kususiya tsakaninsa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya ce to ai abun da kuka sani game da manzon Allah, wato ba ku san wani abu game da shi ba, ma ra'aitum shay'an illa zilluhu, ba ku ga komai game da annabi ba, inuwarsa kuka gani. Abun da kuka gani, inuwan manzon Allah kuka gani.
Idan Sayyidina Abubakar da Umaru da Usmanu da Aliyu da sauran ainihin sahabatu ba su ga komai ba akan matsayin manzon Allah sai inuwarsa, mu me muka gani? Ansa babu. Ko? Babu, ba abin da aka gani ma tukunna. Wai saboda haka duk ba a ga koman ba fa, har yanzu wani shi yake ga wai an gani har an ƙetare iyaka. Shi ya gano iyakar. Saboda a ka'ida, ai iyakan manzon Allah da Allah ba wanda ya sani sai Allah ɗin. Saboda haka Allah Tabaraka wa Ta'ala da ya yi wa manzon Allah wahayi, ya ce, "Fa auha ila abdihi ma auha." Allah sai ya yi wa bawansa wahayin abin da ya masa wahayi. Ummul Mu'minina Aisha radiyallahu ta'ala anha wata rana ta tambayi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, menene wannan abun a fassaran wannan ayan yadda take? Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce, Allah ma ya rufe, ni zan buɗe?
Sallallahu alaihi wasallam.
Sallallahu alaihi wasallam. Kaga fa tsakanin Allah da Annabi Musa, har sandansa sanda Allah ya gaya mana ya aka yi, me a hannunka ne Musa? Ya ce, hiya asaya, ai sanda ta ce. Me kake da ita kake, me kake aikatawa da ita? Ya ce, hiya asaya atawakkau alaiha wa ahushu biha ala ghanami wa li fiha ma'aribun ukhra. Sanda ya gaya mana yadda aka yi. Haka sauran annabawa gaba ɗaya. Amma manzon Allah, sai Allah ya ce mana, fa auha ila abdihi ma auha. Bawa Allah sai ya yi bawansa wahayin abin da ya masa wahayi. Ba wanda ya shiga cikin wannan sirri ya gano meye wannan sirrin da ke tsakanin Allah da Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Saboda haka ya zamanto shi addu'a abun yi ne, ka yi wa kanka addu'a, ka yi wa ɗan uwanka ya ce ka masa addu'a daidai ne, ɗan uwanka ya ce ka masa addu'a ya biya ka daidai ne. Wannan duk musulunci ya tabbatar da haka. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, sahabbansa sun yi tafiya, suka je wani gari, aka ƙi musu liyafa, a saukar da su, a musu girmama baƙi. Shikenan sai kunama ya harbi ainihin sarkin garin. Shikenan hankali ya tashi, aka ce to, amma fa ga sahabban manzon Allah sun shigo gari. Sai a tambaye su ko suna da wani abun da zai saukar da karin kunama. Sai aka tambaye su, sai ɗayan ya ce, eh, muna da shi. Nawa za ku ba mu? Eh, ai shine, ai da wajewa. Saboda haka sai suka faɗi yawan tumakin da za su ba su. Shikenan sai ya zo ya karanta Fatihatul Kitabi. Da ya karanta surar Fatiha, ya yi musu ruƙiyya, sai wannan dafin sai ya sauka. Sarki sai ya samu waraka. Da aka ɗebo wannan ainihin kayan da aka samu, waɗannan tumakin, aka dawo garin Madina, suka zo suka ce wa manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, a tafiya ga abin da ya faru. Mun je wani gari, amma ba su mana ainihin ihsani ba. Kuma sai aka samu imtihani, kunama ya harbi sarkin garin, aka nemi magani a wurinmu kuma muka masa magani. Wato muka karanta masa Fatiha, aka masa ruƙiyya, ya samu waraka. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam yayi murmushi, ya ce, "Wa ma adraka annaha ruqiyya?" Ya ce, "Wa ya gaya maka cewa ana yin ruqiyya a warkar da irin wannan abu?" Manzo Allah ya ce, "To in kun raba a kawo min nawa kason." Saboda haka in wani yana da buƙata ya baka addu'a, ka yi masa addu'a, ya baka kuɗi ka kashe, kuma halali ne. Bayan wannan addu'a har yanzu, ‘yan uwa, addu'an kowane annabi yana da ijaba, amma addu'o'i sukan samu ijaba gwargwadon inda aka yi addu'an, a wani lokaci aka yi addu'an, waye addu'an. Waɗannan abubuwa guda uku. Saboda haka ake son yawaita addu'a idan an ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, musamman a cikin irin wannan wata na Ramadan, wadda ‘yan uwa sukan halarci ainihin aikin umra a cikin wannan wata, a je a ziyarci Madina, a ziyarci manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, to a yi addu'o'i masu yawa a wannan wurin, saboda wato maƙiya addini sun shigo mana da wasu abubuwa waɗanda suke da haɗarin gaske. Bara wani yake gaya mini amininsa ya je Makka, ya je ainihin umra. Da ya je umra har ya dawo bai je Madina ba. Domin wai ya karanta shi abin da ya karanta zuwa Madina baya cikin umra. Umra dama menene? A ɗauki niyya ne, a shiga ihrami, a zo a yi ɗawafi, a yi sa'ayi, ba shi kenan umra ya ƙare ba? Shi kenan umra ya ƙare, a je a yi kuma ainihin sa'ayi, wato Safa da Marwa. Daga nan aikin umra ya ƙare, mutum ya je aski, ya sha Zamzam, shi kenan ya gama da maganan umra. Ya ce wai bai je Madina ba ne saboda baya buƙatan zuwa Madina, baya cikin aikin umra. Kuma wani ya baran na aikin haji, wani abokinmu ke gaya mana a lokacin aikin haji, wani ya kira shi, ya ce masa, "Kana ina?" Ya ce, "Ina Madina."
Ya ce, "To don Allah in ka isa Makka, yanzu ina buƙatan a min addu'a." Ya ce, "Aka yi haƙuri, a Madina nake, sai na je Makka." Wai ya haƙuri, ba za yi Madina ba wurin addu'a ba ne. A'a, sai an koma Makka, saboda an koya musu ƙiyayyar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. To ƴan uwa, ana addu'a a gaban raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, kuma akan je a yi wannan addu'an a fiskanci manzon Allah, ba wai ana juya baya ne a fiskanci alƙibla ba, ba haka abun yake ba. Wannan ya tabbata a cikin littattafai mabambanta waɗanda suka kasance wato hujja ne. Hadisan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar mana da shi, sun tabbatar mana da haka, babu kokonto akan haka. Wannan ya zamanto ake son ƴan uwa su san wannan abun kuma su kiyaye. Idan an je a yi irin waɗannan addu'o'i, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, Allah Tabaraka wa ta'ala yana ce masa, "Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahumur rasulu lawajadullaha tawwabar rahima." Da dai lokacin da suka zalunci kawunansu, suka taso, suka zo gabanka ya Rasulallah, suka nemi istighfari, suka nemi gafaran Allah, suka kuma tsanantu da manzon Allah ya nema musu gafaran Allah, lawajadullaha tawwabar rahima. Da sun samu Allah mai gafarta zunubi ne, wato mai karɓan tuba ne, rahiman kuma mai jinƙai ne. Haka Allah Tabaraka wa ta'ala ya gaya mana Suratul Nisa'i. Wannan abu haka yake har yanzu, wato har gaba da gobe akan tsanantu da manzon Allah a yi addu'a, a samu kuma biyan bukatan wannan addu'a din. Wato an samu matsaloli da suka kasance akan abin da ya shafi wannan nukɗa tun lokacin da wasu suka fara kawo irin waɗannan maganganu, wato waɗanda suke haɗa kashi a cikin al'umma, wato ta wurin sanin addinin Musulunci ba su gane yadda tafiyar take ba, ko kuma hawan nafsi, son zuciya ya shiga cikin lamarinsu. Ɗaya daga cikin wadda suka yi addu'a a gaban manzon Allah, a gaban raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, akwai Usama ibn Zaidin, wato sahabin manzon Allah, masoyin manzon Allah, ɗan masoyin manzon Allah, wato hibbu Rasulullah, wato masoyin manzon Allah Usama, ɗan masoyin manzon Allah, wato Zaidu. Shi wannan Usama ya yi addu'a, ba a ce in sahabin manzon Allah ya yi abu, ya sunansa a Musulunci? Sunna. Na biyu, Abdullahi Ibn Umar ya yi addu'a a gaban raudan manzon Allah, ya fiskanci manzon Allah, ba alƙibla ya fiskanta ba. Na uku, Anas ibn Malik ya yi addu'a a gaban raudan manzon Allah, bai fiskanci alƙibla, bai fiskanci manzon Allah. Bilal ibn al-Haris al-Muzani ya fiskanci manzon Allah, ya yi addu'a, ba wai ya fiskanci alƙibla ba ne a raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Uqbatu ibn Amirin ya ainihin fiskanci manzon Allah, ya yi addu'a, ba wai ya fiskanci alƙibla ba ne. Waɗannan sahabbai na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam duk ya tabbata cewa sun yi addu'a kuma manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a bayan wafatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a nan rauda. Saboda haka kada ka je aikin haji ka haɗu da wasu shaƙiyai suna tsaye a gefen rauda, in ka zo suna su ce maka taharrak, taharrak, wuce, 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 ka ce kai assalamu alaika ka wuce. Ba haka ake yi ba. Za ka tsaya ka yi addu'a a gaban manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Abdullahi Ibn Umar ya kasance yakan zo ya tsaya gaban raudan manzon Allah bayan ya yi wa manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sallama, ya yi wa Sayyidina Abubakar sallama, ya yi wa Sayyidina Umar sallama, sannan kuma ya yi addu'a. Haka Anas ibn Malik shi ma haka yake yi, yakan zauna, yakan tsaya a gaban raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam yana addu'a. Farafa'a yadaihi, ya ɗaga hannuwansa. Wataran sanda muka yi tsammanin anya, shin ko an buɗe masa yana ganin manzon Allah ne kam? Sanda abun ta kai haka, wannan abu ne gashi nan sananne ne a cikin Imamul Baihaqi ya kawo mana a cikin Shu'abul Imani, gashi nan kuma a cikin littattafai mabambanta. Zahabi ya kawo wannan magana a cikin Siyaru A'lamin Nubala. Sauran malamai waɗanda duniya ta shaida cewa malamai ne na Musulunci duk sun yarda cewa wannan abun Musulunci ne ana yin sa. Manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, wata rana Bilal ibn al-Haris al-Muzani ya kasance ya zo, a da ya zo an samu ainihin fari a zamanin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Ka san me ya faru? Abunda ma aka yi ba addu'a aka yi ba, cewa aka yi, Ummul Mu'minin Aisha ta ce a yaye rufin ɗakin ta inda manzon Allah yake ciki, ya zamanto tsakaninsa da sama ba wani hijabi, za a samu ruwan sama. Abunda ma aka yi kenan, abunda ma aka yi. To saboda haka ƴan uwa, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ana addu'a da shi, Bayan wafatin manzo Allah sallallahu alaihi wasallam, Uqbatu ibn Amir ya zo Madina a zamanin Halifa Sayyidina Umar Ibn al-Khattab. Da ya zo, ya fito daga ainihin Damascus ne, daga Syria ya fito ya zo Madina. Ya yi tafiya na kwana 7 kafin ya shigo garin Madina. Da ya zo Madina zai koma, ya tuna irin wahalan da ya sha a hanya, ya zo gaban raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, ya yi addu'a, ya nemi manzon Allah ya masa ɗayyul masafati, ya masa ainihin da ainihin ɗayyu na ainihin naɗe wannan tazara na tafiya ɗin, Allah ya masa ɗayyu. Abin da ya faru, a komawa kwana nawa ya yi? Kwana 2 da wuni 1. Me aka canja? Da Damascus ɗin nisan aka canja ko me? A'a, yana ne yadda yake, amma ya yi amfani da wani sirri ne na musamman, shine tsanantuwa da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kamar yadda a yanzu zaka shiga jirgin sama ka tafi Makka a cikin abin da bai kai awa 5 ba. In ka tashi a nan Lawanti sai ka je Makka. Wanda ya hau turakta fa, shekara nawa zai yi ko kuma wata nawa zai yi? Amma zai je ko kuma shi ma abun hawa ya hau. To ya danganci me ka hau, me zai kai ka. To saboda haka yan uwa, manzo Allah sallallahu alaihi wasallam har gaba da gobe ruwa yana maganin dauda. Kada wani ya jefa maka wani sharri tsakanin soyayyarka da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Har ma sadatu salafus salih suna cewa idan ka je gaban raudan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam da wata buƙata, ka tsaya ka karanta inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhallazina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima, kace sallallahu alaika ya Muhammadu, wannan ka dinga maimaita shi har sau 70, wannan buƙata komai girmanta Allah zai biya maka. Wannan saboda matsayin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan kuma Imamul Baihaqi ya kawo mana a cikin Shu'abul Iman, wanda ya kasance littafin nan sananne. Sannan Imamu Suyuti, babban malamin ne na musulunci, ya kawo mana a cikin Ad-Durrul Mansur fi Tafsir bil Masur, ya kawo mana a cikin wannan ainihin fa'ida na karanta irin wannan abun gaban rauda na manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Bayan wannan, Dalhatun Ubaidallah, sahabin manzon Allah, ya kasance ya sayi wani gida. Wannan gidan dirhami 70,000 ya saye shi, ya zauna a cikin wannan gida. Bayan ya yi wafati, ai ya kasance aka ajiye shi a wannan gidan, aka masa, wato aka masa jana'iza a cikin wannan gida, aka masa kabari da a nan ne inda yake kwance. Abin da ke faruwa, sai ya zamanto ana zuwa wannan rauda nashi, wato inda yake kwancen nan. Faqad ra'aytu jama'atan min ahli ilmi wa ahli al-fadli idza hamma ahaduhum amrun qasada ila qabrihi. Idan wani buƙata ta taso, sai a je wannan wurin a yi addu'a, a yi addu'a saboda neman samun ijaba, wato Dalhatun Ubaidillah. A nan yan uwa, wato yan abin da mutane suke hadawa, sai su ce wai ai in an je an yi addu'an an roki wanda yake cikin kabarin ne. Ba haka ba ne. Abin da ke faruwa, shi mutum yana da alfarmarsa tsakaninsa da Allah Tabaraka wa Ta'ala wadda ba ta yankewa ko ya koma ga Allah. Ka yi istighasa da bawan Allah, ka nemi alfarmarsa, har gaba da gobe ruwa yana maganin dauda. Kuma har gaba da gobe wannan abun musulunci ne. Wanda ya ce ma bai san abun musulunci ba ne, ba wai ya shigo musuluncin ta ƙofa ba ne, mai yiwa ya shigo ne ta windo ko ta silin. Amma in dai ya shigo ta ƙofa, ya san cewa wa atul buyuta min abwabiha, to ya san cewa ana tawassuli, ana istighasa. Wato Imamu Zahabi ya faɗa cewa akan babban waliyin nan Ma'ruful Karki. Ma'ruful Karki waliyi ne, Ma'ruful Karki waliyi ne kamili tammi, wanda ya kasance akan je a ziyarce shi, a samu a yi tawassuli da shi, a yi addu'a, buƙata ta biya. Imamu Zahabi ya ce ya zamanto wuri ne wadda ba a addu'a a wurin buƙata ba ta biya ba, in ji Imamu Zahabi a cikin Siyaru Alamin Nubala. Wannan haka abin yake. Shi kuma wannan Ma'ruful Karki, idan ka dubi salsala na sufaye, zaka ga sufi ne tammi, wadda in ka ɗauko daga Hassan al-Basari zuwa ainihin Habibul Ajami, zuwa Dawudu Da'i, zuwa Ma'ruful Karki, zuwa Surriyu Sakadi, zuwa Imamul Junaidu, Imamu Ta'ifati, zaka ga salsalan sufaye kan bi kan ainihin Ma'ruful Karki. Haka yake. To saboda haka yan uwa, irin waɗannan abubuwa mu tsaya ƙwarai da gaske, mu ga muna amfana da irin waɗannan wurare. Kada ka je wuri mai daraja, wuri mai girma irin Madina, inda duk duniya da lahira wannan wurin babu irinsa. Inda manzon Allah yake kwance ɗin nan, duk duniya da lahira babu irin wannan wurin.
Domin inda manzon Allah yake kwancen nan, manzon Allah ya ce: "Ma baina qabri wa minbari rawdatun min riyadil janna." Inda nake kwancen nan, wato tsakanin mimbari na da inda nake kwance, manzon Allah ya ce dausayin aljanna ne. Wannan wurin ya zamanto idan mutum ya tsaya ya nemi bukatarsa a wurin, kat'an buƙata take biya. Kat'an buƙata take biya. Imamul Atbi, babban malamin nan, malamin Imamu Shafi'i, yana tsaye a gaban raudan manzon Allah, wani sahabi, wani bako balarabin ƙauye ya zo gaban ainihin raudan manzon Allah, inda manzon Allah yake kwance sallallahu alaihi wasallam, ya karanta ayan nan ta "Walau annahum izzalamu anfusahum ja'uka fastaghfirullaha wastaghfara lahum rasulu lawajadullaha tawwabar rahima." Ya karanta ya ce, "To na zo da buƙata na neman gafara, ya Rasulullah, ina tawassuli da kai, ina tsanantuwa zuwa ga Allah akan wannan buƙata, akan Allah ya gafarta mini." Ya kama hanya ya fita. Imamul Atbi gengedi ya kama shi, da gengedi ya kama shi sai ya ga manzon Allah a cikin mafarki take. Manzon Allah ya ce masa: "Ilhaq bi a'rabiyin, ka ainihin tafi ka riski wannan balarabin, ka ce masa Allah ya gafarta masa." Wannan ummahatu tafasir, in ka je ka samu tafsirin Tabari, zaka ƙarƙashin wannan ayan haka ya fassara, ya kawo wannan abun da ya faru. Idan ka samu tafsiri na Qurtubi, haka zaka samu, da sauran ummahatu tafasir wadda a duniyar musulunci ake kafa hujja da su. Wannan ya zamanto haka abun yake, buƙata takan biya idan an yi tawassuli da manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma inda manzon Allah yake kwancen nan, kamar yadda na faɗa, duniya da lahira babu irin wannan wurin, wato ba ma Ka'aba ba, ko Ka'aba bata kai girman wannan wurin ba. Domin manzon Allah ya ce mana sallallahu alaihi wasallam, da Ka'aba, matsayin Ka'aba, mumini ma ya fi Ka'aba daraja a wurin Allah. Mumini mai imani, ballanta kuma ce manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Wannan wuri ne da ittifaƙin malaman musulunci na duniya sun tabbatar da babu irinsa a duk duniya gaba ɗaya. To kada wani ya ɓata ma lokaci, ya maka garaje, ka kashe kuɗinka, ka bar iyalanka, ka kama hanya ka tafi, ka je ka yi yawon buɗe ido ka dawo. Dole ka je, idan ka je ka gane ina ka je, me ya kai ka, saboda haka ka je ka dawo. Bayin Allah, wato ta daɗewa bukatunsu in ya gagara, a dubi yan uwa mana da in ana tafiya aikin haji, in mutum ya ce zai je aikin haji, sai a ce to kar ka, sai a zo a dinga gaya masa guzurin addu'a idan ya je wannan wurin, saboda wuri ne wadda babu irinsa. In gadaran kana cewa Makka ai nan Ka'aba take, manzon Allah ya roki Allah, ya ce kuma Allah ya lamunce masa duk abin da Makka take da shi Allah ya bawa Madina biyunsa. Duk abin da Makka take da shi na daraja, Allah ya bawa Madina biyun wannan abun. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya yi wannan addu'a. Saboda haka ya zamanto gari ne wanda ya kasance ko annoba wato baya shiga garin Madina. A ce maka wani abu ya shiga, annoba, epidemic, ana mutuwa, ana wani ainihin kwalara, wani sauransu, baya shiga garin Madina saboda addu'ar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Kuma ka je ka tambayi duk wanda yake tafiya da medical team, yake tafiya da ainihin likitoci masu zuwa aikin haji, matsalolin da ake samu a Makka, aksarinsu a Makka ake samun su. In kana da wani ciwo sai dai tashi a Makka. A Madina yawanci in dai ba waƙi'a aka samu, mota ta kaɗe wani ko kuma wani abu wanda ba za a rasa ba, za ka ga matsalolin ba sa tashi a Madina sallallahu alaihi wasallam, saboda ana tare da ainun rahmatin rabbaniyati, wanda shine asalin rahama ta Allah tabaraka wa ta'ala. To saboda haka ƴan uwa, mu kiyaye irin waɗannan abubuwa, wato saboda mu samu duk abin da ake buƙatarsa a same shi yadda yake. A ƙa'ida in an rasa sharaɗi, wato aka ce maka ga sharaɗin wani abu, to fa in babu wannan sharaɗin babu mashruɗun alaihi. In an ce ma gashi sai ka cika sharaɗi kaza a samu buƙata kaza, sai kuma ka zo baka cika wannan sharaɗin ba, to fa duk abun da ake tsoro, fitinan da ake tsoro, an faɗa cikinsa. To saboda haka akwai abubuwa da ya kasance wato masu yawa, saboda hukuncin lokaci za mu takaita, wato abubuwa waɗanda ya kamata a yi tahalilinsu a warware su, amma tunda akwai sauran lokaci, bi ma'ana za mu samu wani lokaci wadda ta dace insha Allah mu sake bin waɗannan abubuwan da alfarman manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Na'am.
Tambayoyi.
So.